Rahotanni sun ce madatsar ruwa biyu ne suka rushe a tashar jiragen ruwa ta Darna, abin da ya janyo ruwa ya mamaye ɓangarorin birnin da dama, lamarin da ya kai ga mutuwar wasu mazauna birnin. Ambaliyar ruwa ta kuma janyo zabtarewar laka da dama da kuma rugujewar gine-gine. Hukumomi a gabashin Libya sun sanar da rufe makarantu da kuma wasu manyan wuraren dakon mai guda huɗu. Mahaukaciyar guguwa ta Daniel ta afka a ƙasar ta Libya a jiya Lahadi, kuma a yanzu ta nufi yammacin Egypt. A makon jiya guguwar ta kashe gwamman mutane a nahiyar Turai. Sojojin Libya guda bakwai an rasa inda suke yayin da suke aikin ceto. Jami'ai a gabashin Libya sun sanya dokar hana fita kuma aka umarci shaguna da makarantu su rufe. Mahaukaciyar guguwa ta Daniel ta shafi biranen gabashin ƙasar na Benghazi da Sus da Darna da Almarj. Shugaban ƙungiyar agaji ta Red Crescent da ke aiki a Benghazi ya ce akalla mutane 150 sun rasa rayukansu a Darna kaɗai, a cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters. Birnin Misrata da ke yammacin ƙasar shi ma ya gamu da ambaliyar. Wasu hotunan bidiyo da ba a tabbatar ba, ciki har da wanda ya nuna ambaliyar ruwa ta tafi da wani mutum, na waɗari a intanet. Yayin da wasu bidiyon suka nuna yadda wasu direbobi suka ɗare saman motoci tsaka da ambaliyar. Gwamnatin da ke mulki a Benghazi ita ce ke kula da abubuwa a gabashin ƙasar. Ita kuma abokiyar hamayyarta wadda kuma ƙasashen waje ke goya baya da ke mulki a Tripoli ita ma ta shiga lamarin. A shekarar 2011 ne aka kashe Muammar Gaddafi, shugaban da ya fi kowa daɗewa akan mulkin ƙasar. Kuma tun shekarar 2014 ne gwamnatoci biyu ke mulki a ƙasar. Haka kuma duka gwamnatocin biyu sun sanar da kwanaki 3 na makoki sakamakon mahaukaciyar guguwar ta Daniel.
A gaida Habiba Adamu da wannan rahoto nata. To kan wannan mummunar guguwar da ta faru a Libyar na tuntuɓi wani ɗan Nijar mazaunin ƙasar Malam Sa'idu Haruna, inda ya ce lamarin ya samo asali ne sakamakon ruwan sama da aka shafe kwanaki 2 ana yi.
Kwana 2 ana ruwa da iska mai ƙarfin gaske. Akalla ba a ƙasar ba an yi asarar kamar mutum sama ga 150 wa'anda suka rasa rayukansu, kuma wa'anda suka jikkata dai su ba su da adadi dai.
To a ɓangaren aikin ceto shin da ake yi, wani hali ake ciki?
Aikin ceto mutane suna nan suna ta yi. Suna ta ceton dai wa'anda an ka gani, akwai wa'anda har yanzu gidajen nasu ba a san ina suke ba. Dan ina da wani aboki gajiya ina tambayar shi yana Bangazi, yana kwatanta min irin halin da suke ciki. Daga baya kuma sai ni daina samun shi saboda network babu shi kwata-kwata ya yanke, bancin network kun ba su da wuta saboda ƙarfin guguwan nan. Yau da safe kuma sai ya samu wata lamba haka dai ya samu wani dan wuri inda adare zo ya yi mun bokal yake ce mun wallahi su dai suna lafiyar su, amma dai gaskiya fi sabilillahi an yi banna. Kin san kaman kwalbati wannan shine yake cushewa, in ya cushe to gaskiya ban duk shekara suna gyara hanyoyi, suna share ciyawar da a cikin wannan gwalolan nan.
To wannan shekarar ba a yi ba kenan?
Ba su yi shi ba, ba su yi shi ba gaskiya ba su yi ba, tunda mu da kanmu nan abin ya dan so mu faruwa kamar wasu unguni da ake cema kamar su Kujuma, su Arada, su Tanjura, an yi ruwa wa'anda suka tare hanyoyi. Ni da kaina nan da na tafi zan tafiya wani wuri can ana ce mai Tanjura, sai dawowa na yi saboda ga motoci nan cikin ruwa, wasu sun tsaya, wasu kuma ba su iya hita. Kin sa al'amarin da yake Allah ne ya kawo shi, ba a iya hana mutane a ce su kai wurin harkokinsu. To amma dai har yanzu su can ɓangaren Bangazin na har yanzu shagunan su suna rufe, wasu gidajen su sun mutu suna can kamar dan bakin ruwa hakan ga da yake akwai irin hemomin nan suna dai zamna tukun har su ga abin da Allah ya yi. Amma abin yanzu dai da sauƙi tun da ruwan sun tsaya.
Malam Sa'idu Haruna ɗan Nijar mazaunin Libya kenan. Yayin da aka kammala aikin neman waɗanda ake zargin sun nutse a wani haɗarin jirgin ruwa a yankin Mokwa da ke jihar Nejan Najeriya. Hukumomi a yankin sun ce an sake gano wasu ƙarin gawarwaki daga cikin manoman da haɗarin ya ritsa da su. Hukumomin dai sun ce gawarwakin da aka gano a yau ɗin mata ne kuma tuni aka binne su. A safiyar jiya Lahadi ne dai aka samu kifewar jirgin ruwan da ke ɗauke da wasu manoma. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Shugaban ƙaramar hukumar ta Mokwa Jibrin Abdullahi Murege ya ce a ci gaba da neman raguwar mutanen da ake zargin sun nutse a cikin kogin da ke yankin. A karo na biyu a yau sun sake gano ƙarin wasu gawarwakin har zuwa yammaci da suka kammala aikin ceton. Haka kuma ya ce sun gudanar da ci gaba da neman sauran mutanen ne tare da jami'an hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa da kuma ta jihar ta Neja. Ga dai ƙarin bayanin da shugaban ƙaramar hukumar ta Makwan Jibrin Abdullahi Murege ya yi min.
Gawawwaki guda shida, yanzu sun zama 30. An sallace su, an yi jana'izar su.
To kenan an kammala aikin ceton kenan?
Yanzu dai ana ganin babu wani wanda ke missing kuma. Mutane suna cikin damuwa kuma suna cikin tashin hankali na irin wannan rashi da aka ma mutane masu yawa. Iya update din kenan yanzu.
A wani labari mai kama da wannan, an sami kifewar wani jirgin ruwan shi ma a jihar Adamawa da ke Arewa maso gabashin Najeriya da ke ɗauke da mutum sama da kusan 20 a ranar Juma'a ƙarshen mako. Muhammad Aminu shine shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar, ya yi ƙarin bayani.
Mutane 20 ne, amma akwai majiya da suka ce 23. An gane mutum 10 da rai, kuma an samu gawaki kuma 10.
To an kammala aikin ceton ko ana nan ana ci gaba?
Har zuwa yau kan dai ban je an yin ba tukuna.
Maza ne ko mata ne?
Mafi yawan su mata ne. Mafi yawa sun je sayo masara da ake zuwa a gasa a sayar ɗin nan ne.
To kamar dama an saba samun wannan matsala a wannan guri?
Eh, ana samu irin ɗaya biyu ɗin nan, ba a samu mutane dai adadi masu yawa kamar haka ɗin nan ba. Kaga wannan life jacket ɗin nan ba wanda yake da shi daga cikinsu. Shi yasa ma da muka je da mataimakiyar gwamna ta ba da umarnin daga yanzu za a riƙa saya a baiwa kowane abun nan hanyar da ake bi na kwale-kwale. Matukan nan sun sa mutane fasinjoji su amfani da wannan ɗin.
Hakan baya rasa nasaba da dalilan da suka sa ita ma hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta ce akwai ƙarin wasu matakai da take ganin ya kamata a kula da su. Bashir Garga Idris shine daraktan kula da ɓangaren ayyuka na hukumar ta NEMA a Najeriya.
To abu mafi a'ala, mutane ya kamata a ce akwai 'yan sanda musamman waɗanda suke da hurumi wajen lura da rafuffuka da safara kan rafi, to su ɗau matakai na musamman wajen ganin mutane masu keta wannan ka'ida wajen danna waɗannan jiragen ruwa kaya fiye da kima ko kuma kwasan mutane fiye da kima, ya zan an dakatar da su.
Matsalar haɗarin jirgin ruwa dai ba sabon al'amari ba ne a Najeriya, musamman a yankunan da ke kusa da koguna biyu mafi tsayi a Afirka, kogin Neja da Benue. Jihohin Neja da Kebbi da Kwara da Kano na daga cikin jihohi a ƙasar da a lokaci zuwa lokaci ake samun kifewar jirgin ruwa, wanda kuma lamarin ya fi kamari musamman a lokacin damina. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun kifewar jirgin ruwa a Najeriya sai na diflomasiyya. Inda ƙasa haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta cire hanin ba 'yan Najeriya izinin shiga ƙasarta da ta saka kusan shekara ɗaya da ta wuce. Wannan ya biyo bayan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma na daular Larabawa Muhammad bin Zayed Al Nahyan a yau, lokacin da Tinubu ya yada zango a can kan hanyar sa ta dawowa daga taron G20 a ƙasar Indiya. Haka kuma an amince kamfanonin jiragen ƙasar guda biyu na Emirates da Etihad su ci gaba da jigilar fasinja a Najeriya nan take. Malam Abdulaziz Abdulaziz shine mataimaki na musamman kan watsa labarai ga shugaba Tinubu, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
To kamar yadda aka sani dai, a tsawon lokaci ita ƙasar UAE, ko kuma wanda mutanen mu suka sani da Dubai, wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa wadda ta ƙunshi manyan biranen Abu Dhabi da Dubai, sun ɗauki matakin hana 'yan Najeriya biza sakamakon wasu abubuwa da suka faru a ƙasar da ya shafi wasu 'yan Najeriya waɗanda za a iya cewa ɓata gari, waɗanda suka wasu abubuwa na rashin kyautawa. Wannan ya sa a ɗaya hannun kuma akwai maganar manyan kamfanin jiragen su guda biyu waɗanda a da suna zuwa Najeriya ɗaukar fasinja, wato kamfanin jirgin Etihad da kuma na Emirates, wanda su kuma suka yi dakatar da zuwa Najeriya.
Hukumomi a gabashin Libya sun rufe makarantu da manyan tashoshin mai guda huɗu. Ana sa ran cewa shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un zai nufi birnin Vladivostok a ƙasar Rasha domin tattaunawa da shugaba Putin. Amurka ta bayyana damuwarta kan yadda Koriya ta Arewa za ta iya sayarwa sojojin Rasha makamai don yaƙi da Ukraine. Ta kuma buƙaci Pyongyang da kada ta kulla irin wannan yarjejeniyan. Jami'an Amurka sun ce suna tunanin cewa Mr. Kim zai nemi taimakon abinci da tsabar kuɗi da kuma fasahar makamai. Wannan dai ita ne ziyara farko da Mr. Kim zai kai ƙasashen waje cikin shekara 4. Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce noman hodar Iblis a Colombia ya kai wani mataki da ba taɓa gani ba a tarihi. Ya tashi da kusan kashi 25 cikin 100 a bara zuwa fiye da tan 1,700. A cewar ofishin kula da muggan ƙwayoyi da laifuka na Majalisar Ɗinkin Duniya, yankin da ake amfani da shi wajen noman ganyen koka, wadda ita ake amfani da ita wajen sarrafa hodar Iblis, ya ƙaru da kashi 13. Galibin ganyen kokan da ake nomawa a Colombia yana fitowa ne daga lardunan da ke iyaka da Venezuela da kuma Ecuador, inda aka samu karuwar tashe-tashen hankula masu nasaba da ƙungiyoyi masu fataucin miyagun ƙwayoyi cikin 'yan shekarun nan. Ukraine ta ce ta yi nasarar sake karɓe rijiyoyi guda huɗu na haƙo iskar gas a tekun Bahar Aswad kusa da Crimea da Rasha ta mamaye. An samu rahoton cewa Rasha na amfani da rijiyoyin wajen gudanar da ayyukan soji. Jami'an leƙen asirin Ukraine sun fitar da wani faifan bidiyo da ake nuna na'urorin da suka ce sun kama a wurin, waɗanda suka haɗa da na'urar reda da kuma makaman jiragen yaƙi.
In the video, which the BBC has not been able to verify, Ukrainian special
Wakilin BBC ya ce faifan bidiyon da ba a tantance sahihancinsa ba ya nuna yadda dakarun Ukraine ke kwance kayayyakin aikin soji yayin da suke fuskantar hari daga jiragen sama. Ukraine da ta ce an kashe duka sojojin Rasha da aka samu kan ɗaya daga cikin rijiyoyin. Ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. To kamar dai yadda wasunku suka ji a labaran duniya, hukumomi a Libya sun ce akalla mutane 150 ne suka mutu sakamakon mahaukaciyar guguwa da ruwan sama mai ƙarfi da ya janyo mummunar ambaliya a kudancin ƙasar. Mahaukaciyar guguwar ta Daniel ta faɗa wa ƙasar da ke arewacin Afirka ne a ranakun ƙarshen mako, abin da ya sa hukumomi suka ayyana dokar ta ɓaci.